Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Chadi akan harin da aka kai. Haka zalika kuma labarai ne masu matuƙar mahimmanci wanda ya kamata a ce inda ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne ko ɗan ƙasar Mali ko kuma ɗan ƙasar Burkina Faso, to ka tsaya ka saurari waɗannan labarai, domin labarai ne waɗanda suka ƙunshi waɗannan ƙasashe. Haka zalika kada ka wuce wannan bidiyo ba tare da ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe ba, domin ka ji irin abubuwan da suke faruwa a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan labarai, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Chadi, ƙasar Nijar, ƙasar Burkina Faso sai kuma ƙasar Mali akan wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu, wanda mai sauraro idan ba za ka manta ba, a yanzu haka ka san cewa mutane da yawa suna fitowa suna bayyana ra'ayinsu akan irin abubuwan da suke faruwa tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar ta Chadi, wanda mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar wasu da yawa ba sa son wannan alaƙa, wasu kuma da yawa a yanzu haka suna fitowa su bayyana ra'ayinsu akan irin yadda suke gani ya kamata a tafiyar da al'amuran, wanda mutane da yawa fatan da suke a koda yaushe shine kada ƙasar Nijar ta ruguje akan wannan ƙungiya ta AES, wanda mai sauraro ka san cewa mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar suna ganin cewa tabbas ƙungiyar AES ita ce take matuƙar taimakawa a ƙasar Jamhuriyar Nijar har take samun ci gaban da take samu a yanzu haka. Kuma ƙasar Jamhuriyar Nijar tana ɗaya daga cikin waɗanda take tashin wannan ƙungiya ta AES, domin a koda yaushe duk wanda yake bibiyar al'amuran da suke faruwa a ƙungiyar AES zai tabbatar da cewa haɗin kan da suke da shi tabbas yana da matuƙar amfani, domin da ba don wannan haɗin kan da ake da shi ba, to da tabbas a yanzu haka fa ba a samu ci gaban da ake samu a ƙasar Nijar ɗin ba da kuma sauran ƙasashe gaba ɗaya. A yanzu haka mai sauraro, ga cikakkun labaran, ka tsaya ka saurara domin ka ji abin da ya faru a ƙasar Chadin da kuma ƙasar Nijar da kuma ƙasar Burkina Faso, wanda waɗannan labarai masu matuƙar muhimmanci ne wanda ya kamata ka saurara. Amma muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har dai baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun labaran, ka saurara.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yan uwa musulmi, na muku fata alkhairi, fata ana cikin koshin lafiya. Barkanmu da wannan yini na Alhamis. Alherin da ke cikin wannan yini, Allah mai rahama mai jin kai sa da mana dukkanin alkhairin da yake ci aka san haka, Allah shi kare mu da karewar shi. To, labarin da muke so da mun da zan ce zan kama ku idan ya fita, insha Allah zan kama ku labarin, saboda na ce abu ne da ba ya fita ba kenan. Tunda mun dan samu résultat kaɗan, zan mu sanar da ku abin da ya faru a dangane da taron da aka yi a ƙasar Chad a jiya 15 ga wannan watan da aka yi. To a cikin lokacin ana cikin taron, an ce an ka hari ne ƙasar Chadi. Wasu su ce an kashe sojojin Chadi wurin mutum soja 83, wasu sun ce a 24 ne. To, sanin gaibu dai sai Allah. Kusan dai da cewa shugabanninmu na AES ba su halarci wannan zaman taro ba saboda kiraye-kirayen da al'umma su suka yi. Kuma ko da yake ma kiraye-kirayen nan ba al'umma AES suka yi wannan kiraye ba, ba zai taɓa yiwa shugabannin AES su tafi wannan ƙasa, saboda ƙasar mu'amalarta da komi duka ƙasar Faransa ce. Hatta conseil shugaban ƙasa ma Faransawa ne. Kenan kaga komi yana iya faruwa a wannan tafiyar da za su yi. Don haka ko da mu kira shugabannin mu ba, ba za su taɓa taya wannan taro ba. To kuma da yake ƙaunar da take tsakanin shugabannin nan na AES da al'ummar su, sun musu kira, sun kira su kuma sun karɓi kira. Alhamdulillah rabbil alamin. Amma an kai hari gaskiya. A jiya ana cikin taron na an kai hari. Harin da aka kai, an ce soji 83 aka kashe na Chadi. Wasu ka ce bai kai 83 ba, 24 ne. Abin da dai ƙara Fita dai mun ƙara biyowa mu kawo muku labari dai abin da ya faru. Allah dai kare ƙasashen mu na Afirka. Muna ma kowa fata alheri. Shine daman labarin da ke cewa insha Allah in ya samu zan zo mu kawo muku insha Allah. Merci.
Hukumar leƙen asirin ƙasar Rasha, SVR, ta bayyana a farkon makon nan cewa Faransa na yunƙurin kifar da gwamnatocin shugaban Nijar, Abdurrahman Tchiani, da shugaban Mali, Assimi Goita, da kuma shugaban Burkina Faso, Ibrahim Traore. Rasha ta zargi shugaban ƙasar Faransa, Emmanuel Macron, da kitsa yadda za a kifar da gwamnatocin sojin ƙasashen uku. Faransa ta ayyana wasu shugabannin ƙasashen Afirka a matsayin shugabannin da ba a so, kamar yadda hukumar leƙen asirin ta Rasha ta bayyana. A cikin wata sanarwa da ta fitar ranar Litinin, hukumar SVR ta bayyana cewa Macron yana kitsa yadda za su dawo da ikon da suke da shi a ƙasashen Afirka, saboda babban koma bayan da Faransa ta samu a 'yan shekarun nan. Sanarwar ta ce ƙalubalen da Faransa ta fuskanta yana da nasaba da yadda ake ci gaba da samun sojoji 'yan kishin ƙasa a galibin ƙasashen da Faransa ta yi wa mulkin mallaka a nahiyar Afirka. Kuma a cewar sanarwar, sojojin suna fifita muradun al'ummar ƙasashensu, ba su zaɓi ci gaba da zama karnukan farautar ƙasar Faransa ba. Hukumar leƙen asirin Rashan ta ce wataƙila shugaba Macron yana so ne ya koyi da abin da shugaban Amurka Donald Trump ya yi na kama shugaban Venezuela Nicolas Maduro, ko kuma yana kallon kansa a matsayin wanda zai zaɓa wa ƙasashen Afirka makoma. Daga nan sanarwar ta yi zargin cewa shugaba Macron yana amfani da jami'an leƙen asirinsa wajen kawar da wasu shugabannin Afirka waɗanda baya so. Kazalika sanarwar ta yi kirarin cewa an tabbatar da hannun Faransa a kitsa juyin mulkin da aka yi yunkurin yi a Burkina Faso a farkon watan jiya. Rasha dai ta ce waɗanda suka kitsa juyin mulkin sun shirya kashe shugaban Burkina Faso Ibrahim Traore, wanda sanarwar ta bayyana a matsayin ɗaya daga cikin shugabannin da ke yaƙi da sabon nau'in mulkin mallaka. Faransa ta so ne ta tumɓuke gwamnatin sojin Burkina Faso, kuma tana ganin hakan zai iya taimakawa wajen sanyaya gwiwar sauran ƙasashe da ke yaƙi da sabon nau'in mulkin mallakar da ake yi wa ƙasashen Afirka, kamar yadda Rasha ta bayyana. Hakanan sanarwar ta ce rashin nasarar
Partagez la vidéo au maximum. Kun dai ji aje jama'a ko? Dan haka muke cewa wannan shugaban ƙasar Chad mu ban mu yarda da shi ba. Lokacin da ya gayyaci shugabannin mu na AES, mutane suna ganin ai ya kamata General Abdurrahman Tchiani wannan tafiya ya kamata su yi ta. Mu mun riga mun san wa'annan mutanen, duk irin kulla-kulla da suke yi akan mu duka Allah sai ya tona musu asiri. Yanzu dai kun ji a ku ba sharri bane, ba ƙage ba, kun ji hukumar leƙen asirin ƙasar Rasha abin da ta gano. Mu mun san duk yadda za a yi a so a kada AES, wallahi ana na ana ta shirye-shirye. To amma mu mun riga ku mun ce Allah ne. Dan haka muke roƙon ƴan uwan mu talakawa ku ci gaba da addu'a, ku yi ta mana addu'a, Allah ya shige mana gaba akan wa'annan matsiyatan mutane. Wallahi jama'a, duk yanda za a yi ku ga an yi maƙarƙashin da ake so a kai ƙasar mu ƙasa, wallahi ana can ana yi. Allah ne ke kare mu da addu'an mu mu 'yan ƙasa. Dan haka muke roƙon Allah ya ƙara kare mu daga sharrin wa'annan Yahudawa. Ka duba gani yanzu shi wannan wai shugaban ƙasar Chadin da yake ba shi da gaskiya, ya rasa abin da zai hoto ya gaya ma duniya, wai cewa wai ya soke biza tsakanin 'yan Afirka masu shiga cikin Chadi. Yanzu dan Allah wannan magana hankali na ɗaukata? Lokacin da kai yanzu me a cikin Chadi za a cewa wai an hana 'yan Afirka su ga cikin Chadi, in dai ba dan an rasa abin da za a gayi ba. Tabbacin kun ga kenan wannan taron da ya ce ya shirya babu gaskiya a cikin shi. Da ya shirya gaskiya ba wannan abun bane aka gayi. Kawai an rasa abin da za a fito a gaya ma duniya ne, sai ake cewa an soke wai biza dan Afirka yanzu bai ƙara shiga cikin Chadi. To mu haka ta nono fari dan mu gaya ma shugaban ƙasar Chadi wannan kunyar da ka
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani waɗannan labarai sun kasance a halin yanzu, domin mutane da yawa suna fitowa su tofa albarkacin bakin su dangane da yadda suke gani ya kamata a ce a yanzu haka duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko ɗan ƙasar Mali ko kuma ɗan ƙasar Burkina Faso ya samu wasu labarai waɗanda za su dinga kwantar mai da hankali a dangane da al'amuran ci gaban ƙasashen. Domin a yanzu haka burin mutane a koda yaushe, musamman na waɗannan ƙasashe, ba su da burin da ya wuce a ci gaba da kawo labarai waɗanda za su ringa faranta musu rai a koda yaushe.
Kuma haka zalika a ci gaba da kawo labarai waɗanda za su ringa nuni ga ci gaban da ake samu a waɗannan ƙasashe gaba ɗaya. Sai dai kuma mai sauraro, na san cewa a yanzu haka idan ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, to tabbas akwai wasu al'amura waɗanda suke damunka akan al'amuran da suke faruwa a cikin ƙasar. Domin a yanzu haka wasu da yawa tsokacin da suke fitowa su yi da kuma tsokacin da suke fitowa su yi shugaban ƙasar Nijar bai wuce tsokacin matsalar tsaro ba. Haka zalika kuma su ma mutane da yawa suna ganin cewa ba laifin shugaban ƙasar Nijar ba ne ba da ya sa ake ƙin samun tsaro a cikin ƙasar Nijar ɗin da kuma sauran ƙasa, musamman ƙasar Mali, wanda a yanzu haka mutane da yawa su ma suna fitowa su bayyana ra'ayinsu, har ma ƙasar Burkina Faso, akan matsalar tsaro. Kuma kai ma mai sauraro, na san cewa a yanzu haka a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka akan irin matsalolin tsaron da suke faruwa a yanzu haka. Muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Haka zalika mai sauraro, akan yadda ka saurari waɗannan labarai, me za ka fito ka bayyana ra'ayinka akan ƙasar Chadi? Wacce shawara za ka bayar, kuma wacce hanya kake gani ya kamata a bi akan waɗannan al'amura da suke faruwa tsakanin Nijar ɗin da kuma ƙasar Chadi da ƙasar Burkina Faso ɗin? Muna so ka fito ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Mu dai yanzu haka mai sauraro babu abin da za mu ce sai dai mu ci gaba, sai dai mu ce Allah ya ci gaba da kawo mana sauyi a waɗannan ƙasashen namu gaba ɗaya, kuma Allah ya ci gaba da kawo mana mafita a duk wasu al'amuranmu da suke faruwa a yanzu haka. Amin summa amin. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.